Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rama mai jin ƙai. Littafin wasa farin girki, wato ci gaban labarin Gidan Gandu. Har nata ruhin ma za mu dawo mata da shi in dai zaka bar wannan, ba za ka fitar da shi ba. Allah sarki, wannan kenan. Idan ba ku manta ba, a nan muka dakata, sai kuma ɗaura kai tsaye a cikin littafi na gaba kai tsaye. Eh, shikenan, na yarda da yarjejeniyar da muka yi da kai. Zaka bani wani abu, su kuma ƴan uwanta za mu mantar da su. Amma da sharaɗin ruhinta ma zai zauna a jikinta kafin ɗaya bakin ruhin ya tashi. Mai kunnuwa na suke jiyo min, ai malamin ya yarda da abin da shedanin ya faɗa kenan. Har na tashi zan yi wani abu, sai na ji na kasa tashi daga inda nake. Murmushi fuskar Samima ta yi, wanda daga gani ba ita bace wannan. Can bayan wani lokaci muna zaune mun zuba wa sarautar Allah ido. Banda kiran sunan Allah babu abin da nake a cikin raina. Wani haske ne ya shiga jikin Samima kafin ya ɓace kamar bai shiga ba. Hakan yana faruwa, malamin yayi sauri ya watsa wa Samima wani ruwa ɗan kaɗan da yake cikin wata jarka. Wani kara ta saka kafin ta fara cewa, "Ka cuce mu, ka yaudare mu, sai da muka dawo mata da ruhinta sannan zaka juya mana baya. Me yasa zaka kafe ruhinta ta yadda ba za mu iya kara ɗauke shi ba, bayan ka san mun yi yarjejeniya akan ba za ka cutar da ruhinmu da yake jikinta ba?" Sannan saurin yin shiru ta yi sanadiyar wani ruwan da malamin ya zuba a bakin Samima, sannan ya matse bakin sai da ta shanye shi. Wata addu'a ya ci gaba da yi kafin ya yi mana alamar mu ci gaba da yi. Muna cikin yi ne muka ga ta fara riƙe cikinta, can kuma sai ta koma riƙe makogoro. Shaƙewa muryarta ta yi, ta fara ƙoƙarin amai. Wani bakin ruwa ta fara amarwa, can kuma sai ga kan wani abu kamar maciji baki kiran. Zuwa lokaci kaɗan kuma daga cikinmu ne suke iya buɗe bakinsu su yi addu'a, ciki kuwa har da yaransa. Idansu ya yi wuri-wuri, ci gaba ta yi da ƙoƙarin amai. Abin da ya fita dogo da shi har ya karasa fitowa daga cikin bakinta. Motsi kaɗan abin ya yi kafin ya daina motsin. Can kuma malamin ya zuba masa wani abu kaman farin gari, nan da nan ya ɓace kaman bai daɓa wanzuwa akan a wajen ba. Kan Samima duka muka nufa, wanda ta faɗi tun lokacin da abin ya fita daga cikinta. Ruwan maganin ya ci gaba da shafa mata yana addu'o'i kafin ya kalle ni. Masha Allah, in Allah ya yarda an samu nasara, sai dai bani da tabbacin tashinta, dan da kyar idan bai yi mata lahani a cikinta ba lokacin da zai fito, musamman ma da ya daɗe a jikinta. Shine yake saka ta komai, sannan dafinsa take amfani da shi wajen kisa da kuma ba da kariya ga kanta. Ba dan komai ba, dan ya samu kariya a jikinta har zuwa lokacin da zai mamaye jikinta. Yanzu mun yi nasarar fitar da shi, dama da shi suke iya nemo ta har su san inda take, sannan kuma sun dawo mata da ainihin kurwarta. Don haka ku gaggauta kai ta asibiti a duba lafiyarta. Sannan ga wannan ruwan, shi za ta rinka sha daga lokacin da ta farka har na tsawon sati guda. Idan kuma ta manta wani abun, kar a tursasa mata. In ma kuma babu matsala, shikenan, za ku iya tafiya. Allah ya kiyaye ya kuma sawwake. Amin. Kinkimar ta na yi da sauri muka nufi mota domin kai ta asibitin. Sa Alhaji Musa da kuma Baba Umaru sai godiya suke masa, har sannan hankalinsu bai dawo jikinsu ba saboda abin da suka gani. Ba mu wani daɗe ba muka iso asibitin cikin barek ɗin, kasancewar gudu muke a motar ba kamar lokacin da muka tafi ba. Muna zuwa Ummi ta saka kayanta na aiki, duk da jikinta har sannan a sanye yake, daga kaganta ka san ba ƙaramin ƙoƙari take ba kawai. Ɗakin taimakon gaggawa aka shiga da ita, inda aka shiga bincikar ina ne yake da matsala a jikinta. Babu wani rauni a jikinta, sai dai duk ilahirin halittar jikinta ta gaji sosai, wanda hakan ya saka ta shigo coma saboda shock ɗin da jikinta ya shiga. Duk mun ji daɗi da babu rauni a cikinta, amma shiga coma ɗin bai mana daɗi ba sam. Ɗakin kula da ita aka mayar da ita, duk an manne hancinta da wayoyin da za su rinka kai mata abinci zuwa cikin cikinta. Kasancewar akwai Ummi da za ta rinka kula da ita, sannan kuma akwai wasu nurses wanda suke shiga da fice, sai zamana ba sai mun zauna tare da ita ba, sai dai mu rinka zuwa duba ta kawai. Duk da cewa hankalinmu ba a tashe yake kaman da ba, amma kuma ba a kwance yake ba sam, domin yau kimanin sati 2 kenan da kai Samima wajen mai magani, amma ko motsi bata yi ba.
Sai dai na'urar da take nunawa cewa tana raye, bata mutu ba. Tunda Samima ta shiga sati 2 da shiga koma, hankalina ya fi na kowa tashi a lokacin, saboda gani nake kaman ba za ta tashi ta dawo gare ni ba. A bakin ƙofar na tsaya ina kallon ta yanda take kwance, ita da matacce ba su da maraba. Karasawa ne a hankali har zuwa inda take kwance, na zauna a kujerar da take gefenta. Kama hannunta ne na riƙe, wanda ƙarin ruwa yake shiga ta cikinsa. Muna nan zaune har na kara kaina da katifar da take kwance a kai. Can kamar a mafarki na ji kamar tana motsa hannunta da yake cikin hannun nawa. Basarwa na yi dan na san ba zai wuce gizo take min ba kamar yadda ta saba yi min a cikin mafarki. Ci gaba ta yi da motsa hannun, wanda zuwa lokacin kuma abin ya wuce gizo, ya fara zama kamar gaskiya. Ko dai da gaske ita ce take motsin. Samima a madubin gani. Na daɗe ina ƙoƙarin buɗe idona domin na ga hasken da yake cikin duniya, amma na kasa samun damar hakan. Sai yanzu, duk da dishi-dishi nake gani, amma na san ba a gida nake ba. Abubuwan da suka faru ne suka fara dawo min cikin kwakwalwata. Ina jina kamar ba ni bace, sai dai na fi son yanayin yanzu akan na baya. Dan yanzu ina jin kamar ina da yanci, ba kamar lokacin baya ba. Motsa hannuna na yi, sai na ji kamar an riƙe ni. Juyowa na yi a hankali, amma bana ganin abin da yake faruwa sosai. Lokacin da idona ya fara komawa daidai ne na haɗa ido da fuskar da na cire tsammani da sake ganinta a rayuwata. Da kyar bakina yake motsawa da san furta sunansa akan harshe na. Yaya Samir? Murmushin da ya yi min ne idansa cike da hawaye na farin ciki ya saka ni nima jin daɗi, saboda yanzu na gane ba mafarki nake ba, ya Samir ne a gabana. Bai yi magana ba sai rungume ni da yayi a jikinsa kaman za a ƙwace masa ni. Karar murɗa ƙofa muka ji, wanda ya sa ya ɗan zare jikinsa daga gare ni. Ummi ce ta shigo, ita ma fuskar ta ɗauke da farin ciki. Bayan ita wasu nurses ne suka shigo, amma daga baya suka tsaya dan na kula har yanzu tsoro na suke. Dan murmushi kawai na yi dan ban ga laifinsu ba ko kaɗan. Cire min karar ruwan ta yi ta kuma da kuma wasu na'urori a jikina, saboda na samu damar tashi na zauna. Ya Samir ne ya taimaka min na tashi saboda rashin ƙarfin jiki. Tunda na ce ya Samir, ban sake cewa komai ba, sai jijjiga kai kawai nake idan aka tambaye ni. Haka nake da, kaman haka shine asalin halina, rashin magana. Sai na ji dama dan bana jin yin rashin kunya, amma kuma bana jin yin magana ma, sai dai kawai kallo da ido. Ummi ce ta kalle ni kafin ta ce, "See my daughter now, ba za ta faɗi abu da baki ba, sai dai ta nuna mutum tana son abu. Babu sakewa da mutum sai wanda ranta ya so zama da shi. Ko mutum zai kwana yana zolayarta, sai ta ga dama ta kula shi. Ko ba haka ba, Baba Umaru?" Murmushi yayi irin na manya kafin ya ɗaga kai alamar haka ne. Duka ɗakin dariya suka saka, har da ya Samir da kuma Anti Salima, wanda ita ma ta zo duba ni da ta ji na tashi. Faruk kuwa da gudu ya zo gefe na yana dariya. Ya Samir ne ya ɗora shi akan katifar da nake a kusa da ni. Shi ma ya murmushin kawai na yi masa, ban yi magana ba. Abin ya bani mamaki sosai, kuma sai na tsinci kaina da jin hakan normal ne, babu matsala. Kwana 2 a asibitin na koma gida. Duk da haka mutane ba su bar zuwa ba, har da Zainab ma ta zo daga gidanta. Samira ce kawai bata zo ba saboda abin da ya faru. Ni kaina na girgiza da na ji abin da ya faru, inda na ce in dai komai ya daidaita zan je gida na gaishe su. A zaune nake a bakin gado ina tunanin abin da ya faru ni kaɗai. Wani na yi dariya, wani na yi jimami, musamman ma kisan da na yi da kuma rashin sallah. Shi yafi damuna, sai kuma zaman da na yi a Palestine, wanda yanzu ma ina son sake zuwa don akwai abin da ban karasa ba tukunna. Ji na yi an dafa ni ta baya, hakan yasa na juya da sauri, dan yanzu bana jin sautin bugun numfashin mutum ko kuma sautin da yake yi daga nesa. Sannan jikina baya warkewa da sauri kaman da. Hujin allurar da aka yi min a asibiti ma suna kan fatata, ba su goge ba. Ta haka na fahimci a yanzu daidai nake da kowane mutum mai lafiya. Juyawa na yi muka haɗa ido da Samir. "Tunanin me kake kai kaɗai? Amin, tunanin me kike ke kaɗai? Ba an ce ki rinka hutawa ba? Yanzu ma ai hutawa nake tunda ba aiki nake yi ba. Wannan ba hutu ba ne, ba wa ƙwaƙwalwa service ne. Ya kamata ki huta sosai. Komai ya koma normal tukunna." Ya Samir, nagode. Godiyar kuma ta menene kike min yanzu? Ta taimakon da kai min.
Ta kula da ni da kai, ta zama a kusa da ni da kai, ta rashin jin tsoro na da kai, ta rashin kyamata da kai. Ba zan iya yi maka godiya akan hakan ba. Don Allah ka yafe min abin da na yi maka a baya. Ka taya ni bawa kowa haƙuri da bana son jin wannan daga bakinki, Samima. Komai na yi miki ne don Allah da kuma soyayyar da nake miki. Babu abin da nake nema daga gare ki sai ki so ni kamar yadda nake son ki. Sannan ki kasance mace ta gari kuma uwa ta gari a gare ni. Insha Allah zan yi ƙoƙari wajen kasancewa haka a gare ka. Burina ka kasance bango a gare mu, mu iyalanka. Bude min hannunsa yayi akan na zo jikinsa. Ban yi musu ba kuwa, dan a lokacin ina buƙatar wanda zai rarrashe ni. Mun daɗe a haka kafin ya fita masallaci dan an kira sallar isha'i. Ni ma alwalan na yau ina fara jera sallah iya adadin da jikina zai iya ɗauka. Dan dole sai na biya bashin sallolin da ake bina. Ina cikin sallah ya Samir ya leko ɗakin da ya ga ina sallah, ya bar min saƙon na same shi a ɗakinsa. Wanka na shiga, na dirje jikina sosai. Lokacin da na fito, na mulke jikina na yi da lotion mai sanyi kafin na fito da wasu kayan bacci sabbi dal. Lokacin da na sako su, ni kaina na san na yi kyau sosai, bare kuma mabukacin namiji ya kalle ni. Hijabi na ɗauko mai girma na saka kafin na fito daga ɗakin nawa zuwa ɗakin sa. A hanya na ci karo da Salima za ta shiga kicin. Har na ɗauke kaina zan wuce, ta sha gabana da sauri. Sun koyar da kaina na yi, amma kuma sai na ji ta ce, "Ki haƙuri da abin da ya faru, Samima. Duk da kin san zan iya cutar da ke idan na samu dama, amma haka kika ceci rayuwata a hannun wannan mutumin. Zuciyarki mai kyau ce tunda bare kuma yanzu. Hakika da ban zaci ke ce kanwata wacce ta bata ba. Babu wacce nake so kamar lokacin kina karama. Kullum har na girma sai na kalli hotonki da tunanin a ina kike. Na yi kewarki, kasancewa ni kaɗai na tashi mace. Ashe ban sani ba kaddara za ta kawo ki har cikin gidanmu mu zauna tare a ƙarƙashin miji guda ɗaya. Ki yafe min abin da ya faru a baya. Ina mai tabbatar miki hakan ba zai sake faruwa ba. Dama daga ɓangare na ne komai yake faruwa. Ke ba kya tamka min har sai na shiga gonar ki da yawa." "Babu komai, Anti Salima. Allah ya shige mana gaba." Dariya ta yi kafin ta ce, A baya ina da mahaukacin kishi. Ashe ban sani ba ke baki da ikon morar mijin ma. Kai, ni ai an yi wawuyar yaya. Yanzu dai kar na bata miki rai, aje ayi amarci lafiya. Kar ku damu, zan haɗa komai kafin ku tashi. Yau ɗaya first in history zan shiga kitchen saboda kanwata gobe." Shigewa na yi zuwa ɗakin ya Samir ɗin, ita kuma ta nufi hanyar kitchen ɗin domin ɗebo wa Zura ruwa. Lokacin da na murɗa ƙofar, kirjina ne na ji ya buga. Abinda ban yi mamaki ba gashi zai kasance, wai ni ce zan shiga ɗakin mijina kuma da tunanin ba zan cutar da shi ba. Sannan na san ba zan fito haka haka kawai ba face ya karɓi hakkinsa a wajena. Sai da na leƙa babu kowa a ɗakin kafin na saka kafata a ciki. Zama ne a bakin gado ina jiransa dan na ji karar ruwa a ban ɗakin. Fitowa yayi da tawul a ƙugunsa, ruwa yana zuba a jikinsa. Kamshin sabulun jikinsa ne da ke hancina. Take kuwa ya saukar min kasala mai nauyi a cikin jikina. Shi kansa ya kula da halin da na shiga domin na ga wani ƙaramin murmushi a gefen fuskarsa. Juyawa ne na bashi baya domin ya shirya, amma maimakon haka sai damshin ruwa na ji a hannuna da yake gefensa. Juyowa na yi, numfashinmu yana gaurayewa da na juna, kasancewar kusancin da yake tsakaninmu bashi da yawa. Bakinmu ne yayi saiti da na juna, hakan ne ya saka ya Samir yayi yunkurin sumbata ta. Ban nuna alamar zan hana shi yin hakan ba. Ko banza na tsaya na ji mai ake ji, dan abu ne da na fidda ran a rayuwata zan taɓa yin sa. Haɗa bakinmu yayi waje ɗaya da ɗan sakanni kafin kowannenmu ya ja baya yana kallon idanun ɗan uwansa da yake ɗauke da sako kala-kala. Ya Samir ne yayi ƙarfin halin yin magana kafin ya ce, "Turarenki yana da matuƙar daɗi." Dam cikin kankanin lokaci har ya gama da kwakwalwata. Sannan wannan hijabin fa, daga gani akwai wani abu a cikin. Murmushi ne tare da sunkuyawa yayin da shi kuma ya yaye hijabin da yake jikina. Dan zare ido yayi ganin kayan da ke jikina, kuma da alama ya yaba da shigar da na yi. Duk wannan ni'imar ni kadai ne, mallaki na ne ba tare da wani ba? A na manta, ashe fa wani ya riga ni, dan har kyautar mota aka bayar akai. Hararsa na yi tare da kai masa duka a ƙirji.
Dan na kula tsokana ta yake yi. Jana yayi muka faɗa gadon ta baya. Shafa man da bai yi ba kenan aka lula da ni sabuwar duniya da ban taɓa tsintar kaina ko tunanin zan shige ta ba. Sai gashi gwarzon yayan nawa ya nuna min kar na sare da yin nasara, sannan ya taimaka min wajen nuna min yadda 'yancin rayuwa take. Me zan yi a duniyar da ya wuce na yi masa biyayya sannan na faranta masa rai? A lalle fa mun ji mazoya. Kamar yadda Anti Salima ta faɗa ko da safe ta haɗa mana karin kumallo mai rai da lafiya. Daga ni har ya Samir ba mu muka tashi ba sai wajen ƙarfe 11, kasancewar rashin bacci a idonmu tunda muka yi asuba muka kwanta kamar mun mutu. Bayan mun tashi ɗakina na nufa saboda sanja kaya tunda bani da kaya a ɗakinsa. Lokacin da na fito dukkaninsu suna zaune, ya Samir sai yi wa Anti Salima tsiya yake wai ta yi abinci saboda kanwarsa, amma lokacin da suna zaune yayi yayi taki yin abinci sai dai 'yan aiki sai. Haka muka gama cin abincin cikin kwanciyar hankali, babu aiki saboda weekend ne, don haka zama muka yi a falo ana ta taɗi. Raba kwana aka yi kwana bibbiyu kowa, Anti Salima ce ta raba kuma mun yadda da hakan gabaki ɗayan mu. Ranar Litinin na koma aiki, sai dai yanzu ba ni ce mai ba da training ba, sai dai zaman office kawai. Da farko na so kin komawa aiki, amma ya Samir ya bani kwarin gwiwa na hakan, hakan yasa na koma da goyon bayansa. A yanzu na yi kusan wata guda da warkewa daga ciwon da nake fama da shi tsawon shekarun da na yi a rayuwata. Yanzu na gane cewa dukkanin abin da ya faru da ni ubana ne sanadi. Ranar da na ji labarin na yi kuka sosai. Abin ya girgiza ni matuka, kamar yadda kowane ɗa yake samun gata daga ubansa, ni kuma nawa uban ne ya jefa ni matsala. Yanzu na daina ganin laifin soyayyar da mahaifin Salima yake bata. Ko ba komai shi bai halakar da ita ba kamar nawa uban. Tunda na ji labarin abin da mahaifina ya yi, na kara ganin kimar mahaifiyata fiye da lokacin da na fara saninta a matsayin mahaifiyar tawa. Yanzu rayuwarmu ta daidaita da irin kowane rayuwar da take faruwa a gidan ma'aurata masu kwanciyar hankali. Ni da ya Samir mun saka lokaci sanda zan je Zaria ganin gida, duk da ban yi wani murna da zuwan ba, amma kuma ina son zuwa din. Ana gobe zan je, ina ta shirye-shirye a ɗaki, sai dai komai yin sa nake cikin dauriya. Tun safe nake jin tashin zuciya, zuwa dare kuwa na fara amai ba tsayawa. Lokacin da ya Samir ya shigo ɗakin ma a ban ɗaki nake ina ta kwarara amai. Shiryawa na yi muka tafi asibiti. Anti Salima tana ta yi min sannu. Ummi ba ta asibitin lokacin da muka je, wata ce ta duba ni inda aka gano ciki a jikina mai kimanin wata 1 da sati 1. Na yi murna sosai sannan na girgiza da jin labarin. Lokaci ɗaya rayuwata sai canjawa take a hankali. Gida muka dawo tunda babu wata matsala, laulayi ne kawai, shi kuma dole daurewa zan yi har mu rabu da abin da yake cikina lafiya. Daga tafiyata ya Samir yayi akan sai cikina ya ɗanyi kwari tukunna. Ni ma na so hakan don kwata-kwata jikina babu ƙarfi, komai cikin dauriya nake yi. Lokacin da na tashi tafiya cikina yana da wata 4 cif na kama hanyar gida, kuma gidan gandu wanda rabona da shi tun lokacin da aka kai ni gidan ya Samir. A baya ce a jikina baka ta sha duwatsu, sai hijabi da na ɗora a kai dan yanzu shiga ta kenan. Tare muka taho da Faruk da aka yi wa hutun makaranta. Na daɗe a bakin gidan a tsaye ina kare masa kallo. Abubuwa da dama da suka shafi rayuwata wanda na yi a gidan suka fara dawo min dalla-dalla. Hakika ko naki ko na so, gidan gandu ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwata wanda ba zan taɓa iya gogewa ba. Shine gidan da na buɗe idona na ganni a cikinsa. Tunanin Umma Hajara ne ya dawo min cikin kaina. Lokaci ɗaya idona ya fara zubar da hawaye da na tuna da uwata ta kaina ɗaya tamkar da dubu. Sai kuma mutuwar Salma ma da ta dake ni ba kaɗan ba. Dawowa na yi daga tunanin da nake kafin na kama hannun Faruk muka shiga cikin gidan. Sallama ne a lokacin da na shiga gidan, abin da ban taɓa yi ba kenan a kundin tarihi na na gidan. Inna Karima ce a tsakar gidan tana ɗiban itace, da alama wani abin za ta ɗora. Sakin baki ta yi har yawu yana shirin zubowa da ta gane mai yin sallamar. Bata amsa ba, sai marabanku da zuwa ta ce. Ɗakinmu na 'yan mata a da na nufa, wanda yanzu yake a matsayin na sa Hanifa da kuma sauran 'yan matan da suke sa'anninta har da yayunta. Kayanmu na ajiye a gefe ni da Faruk kafin na je na yo alwala domin na yi sallah. Bayan na idar ne na ji maganar Baba Umar shi da Faruk a bakin ɗakin. Faruk.
Fitowa ne muka gaisa, sai albarka yake saka min ganin na sanja daga yanda nake a baya sosai. Anan ne yake faɗa min ai Baba Ramatu tana asibiti, tun cizon da na yi mata a gidan malam ƙafarta ta riɓe tana rozayewa. Kunyar kaina ce ta kama ni ganin abin da na yi mata lokacin da na ganta a gadon jinyarta. Anti Samira take tausar zuciyarta da yake ita take wajenta. Little Salma tana bayanta tana bacci. Ki daina faɗar haka, Samima, na yadda yanzu duk wanda yayi ba daidai ba tun daga duniya yake ganin sakayya, don haka bana jin komai na haushinki a raina. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku kawai a littafi na ƙarshe, wato littafi na 19, don jin yadda za ta kaya.